KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Nasarar da aka samu cikin wannan ƙanƙanin lokaci na shekara ɗaya, gaskiya al'ummar jihar Kebbi su ga komai ba. Wannan somin taɓi ne gaskiya ga alƙawarin da shi mai girma gwamna ya yi. Gaskiya ana tabbatar maka ko da za mu kai shekara 2 to kida sai mun lalabe ayyukan da muka san mun gida babu su, sai dai mun hita cikin misali birnin jihar ka sai mun hita waje. To gaskiya wannan abin ba ƙaramin jin daɗi wani mutum kana ba cikin gwamnati ka ji shugabanka wanda shugaba na wannan tafiya na bai da tunani banda jama'a, to babu abin da daɗi haka nan. Ba kullum muka magana shi dai jama'a, shi dai jihar ke bai da wani abu da mutane. To wannan abu ne ba sai ƙara min ƙwarin gwiwa tun da dama ina shan abin. Gaskiya na ga ko za mu ƙara shekara bayan wannan, to kai sai Allah bai aikin da za mu yi wasu aikin da za mu yi gaskiya. Alhamdulillah.
To ranka kaɗe, tun da yake ana wannan abubuwa ɗin na ci gaban al'umma, so kuma kira za ka musu domin ƙara ba da goyon baya saboda ƙara samun nasarorin da ake ganin za a samu kuma da wannan kamar samu din?
To dama abin da ake so ko shan idan aka yi maka abu ka gode Allah subhanahu wataala, kan shi in kai ya maka abu ka gode sai ya kara maka. To shi ma al'amari abin da ke so jama'a su gode ga abubuwan da ake gode da za su koshi da su yi ƙoƙarin wannan abubuwan da aka yi musu su hoke su. In hanya aka yi a tabbata hanyar na an hoke hanyar na, in ma wani gina ne aka tabbata an hoke gina, ko mene ne aka yi a hoke shi. Yanzu ka ga wani misali kaman wayannan harkar tsaro da aka zama suka da 1000 aka rarraba ma yan banga da sauransu, to dole sai an hoke. Idan aka ce a yi a ƙi ba da a yi ko kula gare su, sai ka tarar ko da aka shekara duk sun lalace. To yana da kyau a hoke wannan al'amari ya kasance kuma mutum in an bashi ya kasance kaman kayan shi ne, ba kayan dai ba kashe da kai kayan banza. Ya da shi kayan gwamnati ne, kayan shi ne kuma na kan shi. To idan aka hoke wannan duk al'amarin da aka yi, in aka samu infrastructure jama'a su yi tsaye su tabbatar da sun hoke wannan abu, to wallahi in Allah kana ganin za a samu ci nasara sosai, kuma shi haka gwamnati zai samu kwarin gwiwa na ci gaba da wannan abubuwa din. Amma mun yi a yi abu an dawo ka hanyar shekara kila an lalata shi, to bayan an kai kuma sai an dawo kuma ƙasa. Saboda haka Allah jama'a su ba da goyon ba sosai ga shi Dr. Nasir. Kuma kaga shi Dr. Nasir bai san ko yana ba kai ba, mutum da wanda ke bai aiki ko yana banda da mu ne duk lokal mutane muke nan yayi, nan ya zauna, nan ya tashi, nan yayi aiki, kuma nan ya kare. Saboda haka babu abin da a cikin shi wanda al'umma jihar Kebbi. Saboda haka Allah jama'a su ba goyon baya. Shi yasa ka ga hankalin mu ke kwance, mu kwanta hankalin mu kwance, mu kwanta idanun mu ruhe mu ne idon, saboda mun san wa gwamna, mun san jagoran mu. Duk baka da jagoran ƙwarai ba kwanci idon ka. To muna da jagora, shi yasa hankalin mu ke kwanci. Kuma muna son jama'a da Allah su hada a ba da goyon bayan nan da muka bashi mu ci gaba. In Allah da ko da za mu shekara 4, to jihar ba sai ma an je kamfen din kowa ba, kowa zai zo da kanshi insha Allah da izinin Allah. Alhamdulillah.
Dan kaɗai sai har yau ina son a karan ƙarin kira ga matasa, domin irin yadda mai girma gwamnati ke da kuduri na ganin cewa jihar nan kowa ya ci gaba, an rasa samun cimakwanci, bi ma'ana kowa ya zama yana da abin dogaro da kai, musamman ganin irin yadda ke tallafa al'umma musamman ta fannin noma. Gashi kuma Allah ya ba mu ƙasar noman. Kasancewan ku jagorori, wani kira za ku yi matasa domin su masu tashi tsaye wajen neman dogaro da kai a maimakon zama cimakwance da kuma wasu abubuwan da su cancanta ba?
To kaga wato ya kamata mutane su san wane ne gwamna yanzu. Yanzu ka duba ko bayan kwamishinonin da ya yi wajen mu 27, advisors dai, advisors sun ma 100 da wani abu advisors dai. Sannan ga senior special assistant sun yi wajen kusan 300. To SA, senior special assistant da aka yi sun yi 1000 da wani abu. Matasa wanda an wanda lokal gama mu wanda mu muka biya da nan lokal gama sun yi, kuma kowa matasa ne, kowa na karɓar 50,000 duk ga wata. Wajen sun yi dubu in Allah da suna kai yanzu 1,000 kusan da 200 da wani abu. To kaga ai ba ƙaramin nasara ba ne. An hada da kuma an zo an baka taki kyauta, an baka abinci kyauta, an yi ba ai babu abin da ba ai ba. Ga in ji maka nowa, ga na ban ruwa an kawo na ban ruwa rani da sauransu, ko ana za a karu masu yawa. Gaba to wallahi babu abin da ya dace irin kowa shi hidda wannan son rai na zaman banza, ka tashi tsaye ka wadatar da kanka, tunda an dai taimaka maka. In shi ya ka gwamna ya taimaka maka, amma ba shi zai tilasta ka kai abin kware ba, ya dai shi abin da ya kai. Kuma wallahi babu buɗawa da yawa ce akalla wajen muna da over 2000 dai political appointees dai, ai ba ƙaramin abu ne, tunda duk da kan lalace dai, duk da mutum lalace yana da wajen mutum biyu ko uku ƙarshen shi kuma. To alhamdulillah, gaskiya wa inda gwamnati ya kada ba kwarin gwiwa a ƙara mai, a ƙara yin abin da zai sa shi ƙarin wani abu.
Masha Allah.
Allah taimaka.
Amin su ma'amin kai kalmar sallama mai fatan kan shi gwamna kuma al'umman jiha baki ɗaya.
Ni fata na gare shi kullum alheri ne. Ba ga Kaura ba ma zama na ma'aikaci gare na zama kaman ya zama kaman dan uwa gare ni, don yau in ka cire mahaifa na bani da wani wanda nake bugun gaba da alfahari da shi da kai shi. Don mutum duk wanda ya taimaka ma rayuwarka, sannan kuma ka gana taimaka ma jama'a, bai da duniya bai da ra'ayi banda taimaka ma jama'a, to babu abin da za ka yi banda kai ko ka ba shi gurin ba kuma ka taimaka mishi da addu'a. Kuma wannan addu'a shine annabi muna yi mishi, kuma muna fatan alheri gare shi. Kuma ina tabbatar maka da duk mutane za su yi irin halin shi, da ba a samun talauci da gare duk talauci da ana ta fama da shi, ba a sami irin halayen shi bane, don shi yana bakin ciki ga mutum cikin bakin ciki, cikin wani hali. To shine mun ka dan aro gare shi, muna dan taimaka mu wannan da haka nan. Sannan babu abin da gare shi yau ya ji kwamishinan shi ya alheri, wallahi sai dai ya kira ka yi godiya ya ji daɗi, ba wai ya ce na ka sami kaza. Shi alheri daɗin ya kai ka ji alheri, in baka alheri kuma sai ya haɗa maka dole sai ka alheri ya mala. To babu abin da daɗi na haka nan. Wallahi mun gode wa Allah zama da shi, samun shi irin shi ma a ce shi ne gwamna. Abin da ka fata in Allah kaddare ƙara shekara 8 cikin iko Allah da hukuncin shi, daga nan abin da ka fata ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kaga an sai ya 8 kuma Allah taimake mu.
Zantawan kidan tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar lamuran ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya na jihar Kebbi, wato Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari, kamar da ji wanda ke da sarautun gargajiya daban-daban.
Wajen Gwandu su shi ne na Gwandu Emirate, sannan Ardon Kabi na Argungu Emirate, sai kai gaban Yawuri na Yawuri Emirate, sai dan Isar Zuru na Zuru Emirate. Sauran sarautu suna da yawa na yawa. Sardaunan Bangura aka sani don shi an ka naɗa ni tun 2006, alhamdulillah.
To Allah shi kyauta kuma Allah shi mana jagora.